Babu aikin da Allah ya fi so bawa ya yi irin ya cire wani bawa cikin kuncin da ya rasa yadda zai ya fitar da kanshi a cikin wannan kuncin. Sai Allah ya kawo al'umma da za su dafa musu. Abin da ya faru ga bayan Allah nan kenan. Suna cikin kuncin rayuwa shekara ɗaya har shekara 4 ba su da wurin kwana, daidai da katifar da za su kwanta babu, tabarmar da za su kwanta ma mahaifiyar tana cewa babu. A haka suka ɗauki shekaru 4 suna cikin wannan rayuwa ba tare da sun samu tallafi ba, sai da Allah ya kawo mu wannan ƙungiya mai suna Social Care Foundation da mu da al'ummar mu wa'inda dama burinsu a kullum idan sun ga irin wa'innan mutanen su dafa mana. To alhamdulillah, abin da ya faru kenan. Wannan kayan gaba ɗaya tallafi ne daga al'umman da suka ba da. An saya musu injin nukan markaɗe, an saya musu kayan abinci, nan kuma kuɗi ne a ciki, ga katifu nan, ga ɗakuna gaba ɗaya an gyara su gaba ɗaya. Bari in haska ku ga ɗakin. An gyara auta. Kun gani ɗakin har silin an sa, gashi nan, gashi nan gaba ɗaya ɗakin an gyara shi gaba ɗaya. Wannan shine ɗakin yara, ga kuma ɗakin mahaifiyar nasu. Kun gani? Wannan kuma shine ɗakin ta, gashi nan. Ba abin da za mu ce wa al'umma sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi, Allah ya sa aljanna Firdaus ce makomar.